Assalamu alaikum, Alhaji Basiru, sannu, na gode, sannu, alhamdulillah, muna lahiya, alhamdulillah. Ina gida, ina wajen ku? Eh, Alhaji Basiru, sai haƙuri, insha Allah ba komi. Mu mun dogara ga Allah kuma muna kan gasken mu, insha Allah ba mu tsoron komi. Na gode, ka gaida mini.
Mun fara samun matsala na arewa maso yamma daga 2016. Ana ɗauke mana mutane har aka wayi gari bayan Allah ba mu mulkin nan, akwai ƙananan hukumomi da ba su iya shigowa. Noma ba a yi, kasuwanci ba a yi. Na kira mutanenmu duka inda wannan matsaloli ke aukuwa. Na ce musu, menene za mu tattauna mu ga mu haɗa kanmu duka mu ga me mafita? Alal misali Birnin Gwari, sarkin Birnin Gwari wanda yau ya daɗe yana sarki, ya zo da al'umman shi gaba ɗaya, ya same ni ya ce yana so a zauna a je a tattauna a yi sulhu. Na ce mishi, me yasa kake so a sulhu? Ya ce shekara sama da 10 ana ta yaƙi, sai dai a ɗauke musu mutane, sai dai a kashe mutane, amma ba a sami ƙarewan wannan fitina ba. A dalilin haka muka zauna aka tattauna da ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara ta harkan tsaro, wato Malam Nuhu Ribadu, na kuma tattauna da jami'an tsaro na ƙasa baki ɗaya. Na kira mutanen Birnin Gwari, na kira mutanenmu na Giwa, na ce kun san mutanen ku da aka kama? Suka ce sun sani. Sun kai nawa? Suka ce sun kai mutum sama da 200. Na ce to kafin ma ni in shiga wannan magana, mutum 200 nan da wani abu a sako su dukansu. Da yardan Allah cikin sati da aka sako su dukansu. Wannan shi ya bani ƙarfi. Domin ni a matsayina na gwamna ban so mutum ɗaya a Kaduna a kama shi a riƙe shi ko kwana ɗaya yayi. Duk masu cewa kar a zauna a yi sulhun nan, saboda su bai shafe su ba, ba a taɓa kama ɗan uwansu ba, ba a kama nasu ba. Amma waɗanda su suka tagayyara sun san cewa an daɗe ana yaƙin nan, amma a kullum ɗauke mana mutane ake. Kuma da yardan Allah yau ina so in tabbatar maka cewa ka tashi daga nan ka je Birnin Gwari, kasuwan da shekara 10 ba a shige ta ba an yi ciniki, yau ana ciniki. Ni abin da nake so a matsayin na gwamna, al'umma na su fita su yi harkansu ba tare da fargaba ba. Domin mu arewa yanzu talauci ya riga ya yi mana kanta da yawa saboda rashin tsaro. Yau kullum ina samun rahoto da buɗe kasuwan nan tattalin arzikinmu ya farfaɗo. Al'ummanmu suna bacci idonsu a rufe. Haka yanzu ma muna nan muna ƙoƙari mu je mu gyara abubuwan nan a Kaciya. Akwai kuma wurare a Igabi da shi ma mun kamo hanya. In Allah ya yarda, noman da za a yi na rani yanzu da kuma na damina mai zuwa, za a yi wanda ba taɓa yi ba a tarihin jihar Kano, saboda manoma za su koma noma. Allah da ya kawo mana sauƙin da za mu ci gaba da kuma sauƙi zai tabbata, zama lafiya ya tabbata da yardan Allah.
Top at the end of the 2025 Joint Task Force Commanders Conference is the confirmation of the elimination of three wanted bandit leaders. The Chief of Defense Staff, General Christopher Musa, who made the confirmation, said troops of Operation Fansan Yamma under the ongoing Operation Show No Mercy eliminated the notorious bandit leaders along with four of their fighters in Ruwandawa village, Marwa Local Government Area of Zamfara State.
One of the latest victories in the campaign is the elimination of the notorious bandit leader Kachala Nafaranshi, along with several of his fighters during an aggressive raid in the forest of Zurmi Local Government just last night. Another victory was the clearing of Sani Black's fortress at Tunga Fulani Hills, a notorious hideout that has served as a strategic base for banditry in the area. Security operatives backed by the air component of the Nigerian Air Force stormed the location, destroyed the camp, and burned down Sani Black's house, forcing him to flee.
The success, he noted, is a product of synergy among the services, security agencies, and the public.
We were able to take out about three to four major bandits, leaders, and this is to show the commitment and the dedication of the troops on ground. This time around, the armed forces is working in unity, and we're not working alone, with other security agencies, also getting support from the populace.
The Chief of Defense Staff, General Christopher Musa, enjoined Nigerians to see the ongoing renewed fight against criminality as a collective responsibility by providing timely intelligence report to security agencies. This, he said, will enhance proactive rather than reactive operations.